Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Wade Bullet ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafi mai suna Jangon, wallafar Hassan Abdullahi Hunkuyi. A daidai lokacin da Kausar ta je tashar har motar ta iso, ta biya sadakin mota ta karɓi saƙonta. Kayan akwai yawa da nauyi, shi yasa ta kasa riƙe su. A daidai lokacin ne wani matashi mai suna Sharehu ya tallafa zai ɗora mata aka. Kausar ta yi saurin gocewa, ta ce ba zan iya ɗauka ba. Abokansa suka tuntsire da dariya suna faɗin, ai mun faɗa maka Sharehu, wallahi girman jiki ne kawai babu ƙarfi. Hakan da suka faɗi ya ba Kausar haushi sosai. Ta wulla musu harara haɗi da murguɗa baki. Baya ga haka bata sake ce musu uffan ba, amma tana ganin yadda Sharehu yake mata kallon ƙurilla a gefen idanu. Hakan bai hana ta yin magana a waya ba. Jim kaɗan mai Napep ya iso yana faɗin, a yi min afuwa, na isa gidan aka ce kin gaji da jira kin hau mashin, kasancewar kina sauri. Duk inda Kausar za ta je Mubarak take kira ya kai ta. Mubarak ya ɗora kayan, amma kafin ya tashi motar Sharehu ya leƙo wajen Mubarak ya ce, nawa ne kuɗin motar? Mubarak ya faɗi, aiko nan take ya biya babu ko neman ragi. Yana duban Kausar ya ce, mai kyau, waya sunan gimbiyar ne? Tambayar ta zo da ruɗani domin mata biyu ne a motar. Kasancewar Mubarak bai san wacce Sharehu yake nufi da mai kyau ko gimbiya ba. Don haka ya ce, babu wanda ya fahimci wacce kake nufi. Ya tashi abin hawansa ya bar Sharehu yana tsaye yana wasafa kyawu irin na Kausar. Sharehu matashi ne, ya taɓa yin aure da yaronsa guda ɗaya. Halayyar Sharehu sun haɗa da rashin son ibada, ko da yake ai sai da ilimin addini ake ibada. To shi kam kwata-kwata ba shi da shi. Babban abin kyamar ma shi ne ko sarkin ƙarya sai dai ya bi bayansa. Ga yaudara, ga son mata kamar na mamajo, sannan kuma akwai shi da son nuna shi wani ne, alhali shi ba kowan kowa ba ne. In banda motar shiga guda ɗaya wacce yake sauya mata fenti sau biyu ko sau uku a shekara, to babu abin da ya mallaka a rayuwarsa. Amma fa idan kuka gan shi za ku rantse wani ne ko kuma ɗan wani ne. A falo Kausar ta ci karo da babanta yana waya, da hannu ya yi mata nuni ta jira shi ya gama. Ta ɗan yi jim babu wani alamar tsoro a tare da ita, don ganin fuskar baban nata ta yi a sake. Bayan ya kashe wayar ne ya dube ta yana faɗin, da kika fita da wa kika haɗu? Kausar ta ɗan yi jim alamar tunani ta ce, ban haɗu da kowa ba wallahi. Har da rantsuwa, to yanzu nan wani yaro ɗan albarka mai kamun kai suka bar falon nan shi da mahaifiyarsa. Ya yi mana bayanin ko shi wane ne, har ya nuna mana shi fa da gaske aurenki zai yi domin ya yaba da tarbiyyarki. Kausar ji ta yi kamar an ɗora mata tare da goron dutse a ƙirjinta, ba ta yi ƙasa a gwiwa ba wajen nuna ƙin amincewarta. Ta ce, don Allah baba, ka bar ni in ɗan huta zuwa nan gaba ko kuma idan na ƙare karatuna. Karatun umarwa, kin ci gidanku. Da izinin wa kika sayi fam ɗin karatun? Cewar kakarta da ta sake shigowa da 'yan dubu-dubu guda 10. Mahaifinta ya ce, ban ce ki bari sai na yi shawara da uwata ba, babu wani karatu da zaki, don haka mun ba shi lambar wayar ki, kada ki kuskure ya kira ki ki ɗauka, ko kuma idan ya zo ki ki fita. Hajiya Kande ta ɗora daga inda ta tsaya da faɗin, dole ki bi tsarin mu don ba za ki dawwama a gida ana zagin mu kin ki zaman aure ba. Cikin kuka Kausar ta ce, shikenan zan yi yanda kuke so. Ta koma ɗaki tana ci gaba da kukanta. Kafin haɗuwar Kausar da Sharehu da Ismail ta fara haɗuwa a lokacin aikin zaɓe, da yake ta samu aikin, yaro ne sosai don ko auren faru bai yi ba, sun mugun shakuwa da juna har dai suka fara soyayyar su. Don kuwa ita kanta Kausar tana da yaƙinin iyayensa ba za su bari ya auri macen da ta yi aure biyu ba, za ta yi na uku da shi ba. Da a ce za su yarda babu makawa da shi za ta gabatar a lokacin da mahaifinta da kakarta suka gabatar mata da Sharehu. A kuma lokacin ne Kausar ta haɗu da wani matsala. A lokacin bikin ƙawarta sun zo ɗaukan amarya, Kausar ta yi namijin ƙoƙari da ta gabatar da shi a matsayin shi take so ba wai Sharehu ba. Alhaji Mamuda da kakarta suka rintse idanu haɗe da yin fatali da muradinta har da yi mata kashedi kar ta sake jajibo wani idan ba Sharehu ba. Washe gari Kausar tana aji tana koyar da yara. Da yake empower da ta samu a makarantar ƙaramar sakandare aka tura ta, a nan take koyarwa. Mataimakin shugaban ne ya shigo yana ɗan murmushi ya ce, Tica uban karatu, sannu Malama Kausar, gaskiya kina ƙoƙari yanda ya kamata. Na baki taurari 100. Kafin ta yi magana aka buga ƙararrawar lokacin break yayi. Dama a mafi yawan lokuta irin wannan, vice principal kan zo duba yadda take koyarwa sai ya zauna zaman yin hira. Yana ɗan rara gefe haɗi da son tallata hajarsa ko zai samu shiga. To Kausar bata bashi fuska ba don ba soyayya ce ta kawo ta makaranta ba.
Suna tsaka da yin hira sai ya duba agogonsa ya haɗe fuska yana faɗin, "Ke, wai fa baƙo kika yi shine na zo kiranki, amma ganin ki yasa na manta." Baƙo kuma? Daga ina? Ya ɗaga kafaɗa ya ce, "Oho, ko ma wane ne ki faɗa masa ba a soyayya a makaranta, dan me zai biyo ki nan? Ya bari sai kin koma gida mana." Ya fita ya barta tana mamakin jin lafuzansa. Jim kaɗan ya shigo sanye da shigar alfarma, kai ka ce saraki ne. Ya zauna a wata kujera mai zaman banza. Kausar ta ce, "Lafiya? Ba dai yaranka sun kai ƙarata wajen ka na yi musu bulalan makara ba. Ni ba ni da yara a nan makarantar, wai baki gane ni ba ne? Wajen ki na zo fa." Dafa ƙirji ta yi kamar a tsorace take ta ce, "Wajena kuma, to laifin me na yi maka?" Bayan sun gaisa ne sai ya zarce da faɗin, "Kin faye mantuwa. Dan ban yi zaton iyayenki za su ƙi faɗa miki na je wajen su neman iri na gari ba. Ni ne fa Sharehun da muka haɗa a tashar mota." Sai yanzu ne Kausar ta gane shi, to amma ba ta taɓa zaton zai biyo ta makaranta ba, kai ko a hanya ta gan shi ba za ta gane shi ba, don ba wani kallon ƙwarilla ta yi masa ba a tashar motar. Jin tana sauraron sa sai ya ci gaba da faɗin, "Ni suna na Sharehu Sani, abokan aiki na suna kira na da Dr. SS. Kada ki ji na ce doctor gaban ki ya faɗi, ba daktan asibiti ba ne, ina koyarwa ne a State University." Kausar ta katse shi da faɗin, "Kai ne wanda ka sa iyaye na suka matsa min sai na yi aure yanzu ko? Sun faɗa maka burina na son ci gaba da karatun likita? Sun faɗa maka babu batun aure a gabana duba da irin wahalhalun da na sha?" Ya katse ta da faɗin, "Wallahi duk kakarki ta faɗa min." Alamun ƙosawa da baƙo shine yawan duba agogo ko waya da kuma yawan yin hamma. Kausar ta ƙosa ya tafi, don haka sai ta duba agogo haɗi da miƙewa ta ce, "An kusa dawowa aji. Gashi ban je na kai ɗinkin da na yi niyya ba, don Allah kana iya tafiya." Ta fidda leda mai ɗauke da leshi da atamfa. Kallonta yayi yana faɗin, "Idan babu damuwa ki zo mu je sai na kai ki." Zaro idanu ta yi, hakan ko ya bashi dariya, amma kafin ya yi magana ta ce, "Haka kawai daga ganin sarkin fawa sai miya ta yi zaƙi? Daga ganin ka yau ɗaya ban san ka ba, baka san ni ba sai in shiga motarka. A wannan zamani na kidnapping?" Ya ce, "Idan ke baki san ni ba, to ai yayanki Attahiru da kakarki sun san ni, bari ma ki ji." Nan ya kira yayanta da suke uba ɗaya a waya. "Attahiru, ina son yin magana da kaka, amma tunda bata kusa sai in faɗa maka ƙorafina. Na ce zan kai Kausar wajen ɗinki, ta ce wai ba za ta je ba. Ba ta wayar," in ji Attahiru. Kausar ta karɓi wayar a sanyaye, kafin yayan nata ya yi magana ta riga shi da faɗin, "Yaya Atta, ni fa ban san shi ba, kawai sai in kama bin sa, idan kuma yayi kidnapping ɗina fa?" Ya ce, "Mu mun san shi, don haka ki bi shi ya kai ki asirin ki a rufe." Jikinta a mace ta shiga motar yayin da vice principal yake ta aika musu da sakonnin harara. Sun fara tafiyar kurame, carbin Sharehu ya tsinke ya fara da faɗin, "Wato kina ji ko Kausar, wallahi tun da na fara ganin ki a tashar mota, na je karɓo wa mahaifiyata saƙo, na ji duk duniyar nan babu wacce ta kwanta min a rai, gaba ɗaya kin tafi da imani na. Kin mallaki duk wani abu da nake muradi ga mace, ina masifar son ki Kausar, domin kina da kyau kuma kina da cike da gadara." Kausar ke faɗin, "Ni kuma wallahi baka yi min ba, baka a cikin jerin mazan da na yi wa kaina tanadi, shi yasa sam bana son ka, ba zan taɓa jin son ka ba muddin ka matsa na aure ka, domin ina da wanda nake so na aura." A sanye Sharehu ke faɗin, "Shikenan, zan gwada sa'ata sai mu ga wane ne zan yi nasara." Bayan ya kai ta shagon ɗinkin ya biya kuɗin 20,000, daga nan ya dawo da ita makaranta. Da dare ya turo mata katin 5,000. Kai Sharehu irin mazan nan ne mayin soyayya. Ya iya tsara kalaman soyayya, saƙon safe daban, na rana daban, haka ma na dare. Bayan kwana biyu Sharehu ya zo gida, sun daɗe da kakar Kausar suna hira. Hajiya Kande ta aika a kira Kausar ɗin, amma a ce in ji mahaifinta yana ɓangaren ta. To sai dai ta fi minti 10 bata zo ba, tana can tana waya da Ismail, idan tana waya ko chatting ba ta ƙaunar abin da zai yanke su. Ko yanzu wannan kiran ma in ba don mahaifinta ba ne barcin ƙarya za ta yi. Akan dole ta yi sallama da Ismail ta nufo ɓangaren kakarta. Ta riski lokacin da Hajiya Kande ke faɗin, "Sai fa ka yi haƙuri da Kausar, ka san idan aka ce maka ƙuruciya ya haɗu da jinnu sai an haɗa da haƙuri. Muna ta nema mata magani ne, ko mace-macen aurenta duk jinnu ne ke haddasawa, don haka za ka ga tana yin wasu abubuwa marasa kan gado." Sharehun ya ce, "Babu komai kaka, ina son Kausar a duk yanayin da take, zan zauna da ita a kowane irin hali ne, ni ma zan taimaka mata da magani tana wa ɓangaren." Sharehu fa al'amarinsa babu sauƙi, wai ciwon arne, kullum sai ya kai wa Kausar ziyara a makaranta daidai lokacin break, lamarin da ya ɗaga vice principal hankali kenan, don haka ya kai ƙararsa a wurin principal. Sai da Sharehu ya yi zuwa na huɗu sai aka taka masa birki, don makaranta ba wajen zuwa hira ba ce.
Ita kanta Kausar ɗin ta ji daɗin daƙile shi da aka yi. A ranar da aka yi wa Sharehu kashedi ya zo gidansu, kai tsaye ɓangaren kakarta ya nufa, sai aka ci sa'a Kausar ta je kai mata abinci. Babu yanda ta iya, dole ta zauna ta saurare shi, ko dan idon Hajiya da take ta aika mata da saƙon harara ta gefen idanu. Yana kallon Hajiyar ya ce, "Yau dai na taho da maganin jinnin da suke damun Kausar kamar yadda kika bayyana min." Kausar da Hajiya suka zuba masa idanu har ya gama fiddo da kwai guda biyar daga cikin bakar leda. Gaba ɗaya jikin kwan an rubuce shi da tawada. Duk kwakwar Kausar ta kasa karanta rubutun don ƙanana ne sosai. Ya miƙa wa Hajiya, ita kuma ta miƙa wa Kausar ta ce, "Ki saurara da kyau ki ji bayanin da zai yi." Sharihu ya ce, "Ai ba wani mai wahala ba ne, su jinnin nata makwaɗaita ne, dafa ƙwan za ta yi ta shanye ragowar ruwan, sannan ta ɓare ta cinye ƙwan. Ɓawon kuwa ta haƙa rami ta binne shi, yanda ta halaka ƙwan nan, haka jinnin da ke kanta za su gudu su bar jikinta. Alamar maganin zai yi tasiri shine za ta ji tashin zuciya, to ta daure kada ta yi amai." Bayan tafiyar Sharehu sai da Hajiya ta matsa wa Kausar sai da ta dafa ƙwan nan kamar yadda Sharehun ya yi mata bayani. Hajiya ta ce, "Ina so wannan ya zama sirri a tsakaninmu, kada ki kuskura ki faɗa wa mahaifiyarki ballantana wani." Kausar ta gyaɗa kai tana jin zuciyarta na tashi amma bata yi aman ba. Bayan sati 2 duk wani wanda Kausar take sauraro da sunan soyayya ta rabu da shi, sosai take son Sharehu. Kila ko dan ya iya kalaman soyayya ne shi yasa yayi sa'ar sace zuciyarta. Cikin wata ɗaya aka yi komai aka gama na harkar biki. An yi sati guda ana gurzar amarci. A sati na biyu ne aka fara zaman takaici, zaman doya da manja. Wato Kausar bata taɓa zaton Sharehu ƙudan zuma ba ne sai bayan an ci an siɗe amarci. Ga mugun kafarin kishi, a duk lokacin da yayyanta maza suka zo mata ziyara, ranar ba zai fita ko ina ba har sai sun tafi. Gashi da son rayuwa irin ta Yahudawa, ko baƙinsa ne suka zo ya fi so ta fito su ga surar jikinta. Idan kuwa fita za su yi ta yafa gyale, zai ce ta cire ko kuma a fasa fitar. Wani lokacin shi ke zaɓo mata kayan da za ta saka idan za su fita, yawanci riga da wando ne, kuma wai a hakan kishi ne da shi. Haka ma idan abokanansa sun zo cin girkin amarya, cewa yake yi ta zo ta zauna a kusa da shi. Kai wani abin ma ba zai faɗi ba domin muninsa. Komai nasa fa na Yahudawa ne. Shi yasa a ɗan wannan zaman da suka yi na 'yan satuttuka, Kausar ta gama gano wane ne ta aura. Kaɗan daga cikin halayen nasa da ta gano sun haɗa da rashin son ibada, da yake ai sai da ilimin addini ake ibada, to shi kam kwata-kwata ba shi da shi. Babban abin kyamar ma shine ko sarkin ƙarya sai dai yabi bayansa, ga yaudara ga son mata sosai. Sannan kuma akwai shi da son nuna shi wani ne alhali shi ɗin ba kowan kowa ba ne. Abu na ƙarshe da ya fi ɗaga wa Kausar hankali shine kishi balbal. Ba za ta taɓa yarda ya hana 'yan uwanta zuwa gidan aurenta ba gaskiya. Wato Sharehu mutum ne mai tsabar kishi, a dalilin haka ya jona WhatsApp ɗinta da nasa ta yadda dukkan abin da take yi ko za ta yi zai dinga gani, ko tusa ta yi a WhatsApp ɗin sai ya tambaye ta bahasi, kai ko dariya ta yi sai ya nemi sanin dalilin yin dariyar. Duk waɗannan ba su gamsar da shi ba, sai da ya haɗa da zuwan bazata. Abin nufi idan ya fita ko kuma zai yi tafiyar kwana 2, to kwatsam sai dai Kausar ta gan shi kamar an jefo shi daga sama, babu sallama balle kwankwasa ƙofa. Kawai shi a nasa zaton Kausar za ta iya cin amanarsa tunda ba wani sansa take yi ba aka yi auren. Kausar yarinya ce mayyar barci, barci yana ɗaya daga cikin abin da ke saka ta nishaɗi da nutsuwa. Sharehu ya yi dawowar bazata domin haka kawai zuciyarsa ta yi ta raɗa masa cewar tsohon saurayinta ya zo gidanka, suna can suna cin amanarka. A 70 ya shigo gidan ya riske ta tana kwasar bacci, ya ɗarka mata duka a baya. Azaba ta ratsa ta babu makawa a lokacin mafarkin Ismail take yi. Wai gashin ya faɗa ruwa ya kasa fita, shi yasa ta kwarma ihun haɗi da kiran sunan Ismail. Ohoho, nan take Sharehu ya gasgata makircin da zuciyarsa ta raɗa masa na Kausar ta gayyato tsohon saurayinta suna cin amanarsa. Ya ɗaga hannu zai kifa mata mari cikin sa'a ta goce. Marin ya sauka akan matashin kai, a fusace ya ce, "Ina kika ɓoye matsiyacin?" Na ce, "Ina maci amanar yake, ina kika bashi mafaka?" Kausar ta duro daga gadon a firgice, bata taɓa ganin mugun kishi da ɓacin rai a wurin Sharehu kamar na yau ba. Ta ce, "Na kai shi gidansu." Eh lallai, sai yau na gasgata abin da Attahiru ya tsegunta min game da aurenki da Auwal. Ashe dai da gaske maza kika yi ta shigar masa da su gida a lokacin aurenku, shine ne ma kika gwada min halin naki ko kika gayyato Ismail kuka gama cin amana ta kika kai shi gida. Me kake faɗi Sharehu? Yaushe Ismail ya san gidan nan? Yaushe ya zo har na mai da shi gida? Ni fa na zaci kyanwar makwabtarmu da kan shigo ina bashi abinci, ita kake magana a kai. Kuma turan da kai min kashedin kar in sake barinsa yana hawa min jiki ko kwanciya a gadona na hana shi. Yanzu ma da nace na mayar da shi gida, zuwa yayi zai kwanta a gadona sai na ɗauke shi na kai shi gida. Kawai sai Kausar ta fasa kuka.
Take zazzafan zazzaɓi ya kama ta. Bai zaci ciwon gaske ba ne sai a washe gari da ya ga tana amai, shine dalilin da yasa ya kai ta chemist. A duniyar nan Kausar ta tsani shan magani, domin tun tana gida idan mahaifiyarta za ta bata magani sai an tanadi sukari ko cingam ko wani abu mai daɗi. Akan shan magani sai da Sharehu ya faɗa mata magana, ya ce ke yarinya dole ne ki sha maganin nan don ba zan yi asarar kuɗina ba. Cikin muryar ciwo ta ce ko na sha sai na yi amai idan ban lashi sukari ko cingam ba, ka je ka siyo min ko lemon kwalba ne. To idan na kifa sai ki yi wa iyayenki waya ki ce na ki siya miki abu mai zaƙi idan za ki sha magani. Na tabbatar za su kawo miki katan-katan. Wannan gorin da ya yi mata ba shine na farko ba. Duk abin bajintar da ya yi mata da zarar sun ɗan samu saɓani zai fara goranta mata. Haka wani lokaci da suka je suka ga doctor game da rashin haihuwar da bata taɓa yi ba. Ba a wani kashe kuɗi ba tunda lafiyar ta ƙalau, babu wani blockage ko infection ko kuma wani abu da zai iya kawo matsalar ɗaukar ciki. To shi ma sai da Sharehu ya goranta mata a wani faɗa da suka yi. Haka dai ta warke cikin tsawa da hantara. Kwanci tashi asarar mai rai, kwatsam Kausar ta samu ciki mai wahala, kullum cikin laulayi. A dalilin haka sai aka bata wata yarinya a ɓangaren mahaifiyarta wacce za ta taya ta zama tunda an bata bed rest, wato hutun rainon ciki na wata 3. Minat tana da rawar kai sosai, shi yasa tasu ta zo ɗaya da ƙanin Sharehu mai suna Bashir. Bashir yana yawan zuwa gidan, a nan ya ga Minat a wata rana da Sharehu ya aiko shi kawo cefane, sai ya nuna yana santa, duk dare yake zuwa zance, wanda hakan kwata-kwata baya yi wa Kausar ɗin daɗi, amma tana gudun ta yi ƙorafin hulɗar su. Sharehu ya ce ba ta ƙaunar danginsa. A wani zuwa da Bashir ya yi sai Kausar ta ƙirƙiro aiki a cikin ɗaki, ta ce da Minat ɗin sai ta gama za ta fito. Haka ta shirya kullum za ta yi idan ya zo zance. Wato dai kora da hali take son yi masa. Bashir ya gano ƙudurin Kausar, shi yasa ya ce, me yasa a duk lokacin da na zo sai ki ce Minat tana aiki a cikin ɗaki? Gaskiya bana jin daɗin hakan, raina ɓaci yake. Bari kawai in shiga in taya ta aikin, amma don Allah ki daina bautar da ita, ki ji tsoron Allah fa. Kausar tana kwance kan kujera sai ta gyara kwanciyarta ta ce, kada ka shigar min cikin ɗaki, ka zauna ka jira ta har ta gama. Ga mamakinta sai kuwa ta gan shi ya samu kujerar tsakiya ya zauna, ta yadda zai dinga hango Minat ɗin. Suka ci gaba da ɗan taɓa hira sama-sama. A wannan yanayin Sharehu ya dawo, bai ce musu komai ba, ya shige ɗaki. Fuskarsa kamar hadari, bai ko amsa sani da zuwan da suke masa ba, ya sa kai ya fita. Shi ma Bashir ɗin bin bayansa ya yi. Jim kaɗan Malama Kubra ta shigo. Maƙwabciyarsu ce, tana da ƙima da daraja a unguwar, don ta sha yin sulhun aure kuma a ci nasara. Kausar tashi zaune tana gaishe ta, bayan gaisuwar ne sai suka ɗanyi shiru. Kausar ce ta yanke shirin da tambayar, lafiya dai ko malama? Malama Kubra ta ce, don Allah Kausar, ki dinga kiyaye dokokin Allah da mutuncin aurenki. Menene ya faru malama? Me kuma na yi wanda na zubar da mutuncin aurena? Kausar ta buƙaci jin bahasin wannan tuhuma da tsohon dare haka. Me yasa zaki keɓe da wani namijin wanda ba muharraminki ba da tsohon daren nan? Take ran Kausar ya ɓaci don ta gano wanda ake zargin ta keɓe da shi, ta kuma gano wanda ya kai ƙorafinta ba wani ba ne sai sarkin kishi. To amma Malama Kubra ba ta da laifi, Kausar na ganin girma da ƙimar ta. Shi yasa ta fara yi mata bayani a nutse, ta ce abokin wasan Sharehu ne ba wani ba, kuma wallahi ba keɓewa muka yi ba. Kin ga nan inda kika same ni, Bashir kuma nan inda kika zauna a nan ya zauna. A haka Sharehu ya iske mu muna hira. Ni ba ma jinsa nake yi sosai ba saboda barcin da yake fusgata, kuma wajen ƙanwata ya zo. To bana son alakar su, shi yasa nake zaunar da shi har zuwa lokacin da zai gaji ya daina zuwa. Malama Kubra ta katse ta da faɗin, mijinki ba haka yake so ba, gara ki bar Minat ɗin su yi hirarsa a falo, ke kuma ki shiga ciki. Aikin san ita bata san shaiɗan ba, komai zai iya faruwa. Sharehun ya faɗi hakan a daidai lokacin da ya shigo ya riske su. Habawa, Kausar sai ta miƙe a zafafe ta ce, me kake son faɗi? To aniyar ka ta bi ka. Ai da in yi zina wallahi gara in mutu, mugun fata kai zai bi wallahi. Hayaniya ce ta kaure a wurin. Malama Kubra ta rasa wanda za ta tankwara yayi shiru, sai ta tura Kausar cikin ɗaki ta rufe ƙofar, a nan ta shiga bata haƙuri. Ta ce ki yi haƙuri Kausar, na fahimci mijinki yana da masifar kishi, na fahimci shine ba shi da gaskiya. Idan har baya son ku yi magana da ɗan uwansa sai ya daina aiko shi. Kin ga kina da ciki, ki daina biye shi kuna tashin hankali. Da ƙyar dai Malama Kubra ta samu har ta kashe wannan wutar. Kausar ta ci gaba da renon cikinta yayin da suka ɗauki burin duniya suka ɗora wa cikin. Tattalin da Kausar ta riƙa gani daga wajen Sharehu har abin bata mamaki yake yi. Har hakan ya sa take masa kallon hawainiya mai canja salo da rikida a duk lokacin da ta ga dama. To duk wasu cin zarafi da cin fuskar da Sharehu ke mata sun kau, ƙauna da zallar soyayya sun maye gurbin. Ko da yake ta lura Sharehu mutum ne mai son 'ya'ya.
Don yana yawan bata labarin tilan ɗansa da uwar shi ta gudu da shi. Har ya taɓa faɗa wa Kausar ɗin zai je ya ƙwato ɗansa. Tun kafin a san abin da za a haifa, Sharehu ya tanadi sunan da zai saka wa ɗansa, wato sunansa zai mayar wato Sharehu. Ita kuma Kausar ta ce idan mace ce ta haifa za ta sanya sunanta. Rannan sai ya ce wa Kausar ta shirya za su je Tafa su ɗan ko ɗansa dattijo ya rinƙa taya ta raino idan ta haihu. Sun isa gidan Hajiya A'i wacce ya sha ba Kausar labarinta, ita ce mariƙiyarsa, amma ba su taɓa haɗuwa ba. Hajiya A'i ta yi musu kyakkyawan tarba don ta san da zuwansu. To amma abin da ya ɗaure wa Kausar kai shine da daddare aka kai ta wani ƙaramin ɗaki. Shi kuma uban gayyar ya kwana a falo tare da yarinyar Hajiya A'i. Hajiyar kuma tana cikin uwar ɗaka. Da ƙyar Kausar ta bari gari ya waye, bayan ta gama shiri ta nufi falon Hajiyar, bata ko gaida kowa ba ta ce ina son na yi magana da kai ne. Ta wuce masaukinta, shi kuma ya bi bayanta, bai ko zauna ba ta ce ban taɓa ganin maguzanci irin na jiya ba. Wannan aiko maguzawan kirki ba za su yi irin abin da kuka aikata ba Sharehu. Ya ce kin ga malama, ki ce kawai dama so kike mu zo gidan mariƙiyata ki ce min mutunci, dama tuntune kike son kira na ba ma kuce, dan na yi kuskuren karatun Falaki da Nasi. To dan ban yi karatun Alƙur'ani mai zurfi ba, hakan yana nufin ban san hukunce-hukuncen Allah ba ne. Kausar ta dakatar da shi da faɗin, ka bar naɗe tabarmar kunya da hauka mana, tun farkon aurenmu da na fahimci wanda nake aure baya son koyi da addini. Na ba banza ajiyar lamarinka, ƙorafina na yau shine me yasa zaka kwana da dakata malama, kada ki ce zaki yi min tsawa a nan gurin, idan ba ga tsoro ba ki bari mu koma gida mana ki ga yadda ake. Sallamar Hajiya A'i ne ya dan kafar da wannan tashin tashinar. Ta shigo tana faɗin ba a son mai ciki tana zama da yunwa, zo mu je ki yi karin kumallo kin ji. Kausar ta yi murmushin dole, amma kafin ta yi magana Sharehu ya bar ɗakin a daidai lokacin da Hajiya A'i ta ci gaba da faɗin idan mun gama kalaci za mu je a yi miki lalle da kitso, dan na ji ya ce har Nijar za ku ƙarasa. Kafin layin ƙunshi ya zo kan Kausar sai Hajiya A'i ta yi ta janta da hira, tun tana jin nauyi har dai ta biye mata, musamman da Hajiyar ta sosa mata inda ke mata ƙaiƙayi. Hajiyar ta ci gaba da magana kamar mai raɗa, kina fama da Sharehu, ashe har yanzu ba shi da kunya, ki yi haƙuri da abin da ya faru jiya kin ji, na san za ki ɗauke ni tsohuwar banza. Da na bari suka kwana tare a falo ni ina cikin ɗaki, wallahi ban san za su kwana ba. Ni na zaci idan sun gama hirar zai zo ya same ki ku kwana tare. Yanda kika san sun hura min hodar Iblis, haka nan nauyin barci ya kwashe ni, ban farka ba sai da safe. Kausar ta numfasa ba ta yi tsammanin jin hakan daga bakin Hajiyar ba, amma sai ta ɓoye damuwarta ta ce, ni ma na ga rashin dacewar kwanan nasa a tare guri guda. Duk da yake yana tutiyar ‘yar uwarsa ce, amma ai ba muharramarsa ba ce, don kin riƙe su tun suna yara kuma yana ɗaukan ki a matsayin uwa, bai kamata yi fatali da tarbiyyar da kika bashi ba. Hajiya A'i ta dakatar da fassar da faɗin Safiya ba ɗiyata ba ce, uwarta ce aminiyata. A duk lokacin da ta yi tafiya gidana take turo Safiya. Ai ita Sharehu ya so ya aura bayan mutuwar aurensa da matarsa ta farko, sai Allah bai nufa ba aka yi da ke. Mai sauraro bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi.